To fa, na san kowa ji labarin hatsarin da Adam A. Zango yayi har ta kai da an yi asarar rayuka. Ni da na ga yadda motocin suka yi rako-rako ma, gaskiya tabbas tsarki ya tabbata ga Allah. Domin ganin yadda motar nan ta ragwargwatse fa, Allah ne kaɗai ya ikon shi, kuma sai dai godiyar Allah. Kamar yadda labari yake tsakanin Adam A. Zango ya hatsari ne akan hanyar shi ta daga Kaduna zuwa Kano. Adam A. Zango ba shi ke tuka motar ba, kamar ƙanin shi ne, wai sun shigo garin Kano. Ya kai suka yi accident ɗin da su da wata mota. A ɗaya motar dai an samu waɗanda suka rasa rayukansu, ban san iya adadin mutanen da suka rasa rayukan nasu ba, amma dai rahoton da kana shine an rasa rai. Shi kuma Adam A. Zango ya ɗan ji raunuka, kuma ya tabbatar da cewa fa iya samun sauƙi a pejin shi na Facebook da kuma Instagram. Sannan kuma ya yi godiya ga masoya, ga mabiyansa, da cewa fa jiki yana samun sauƙi, domin dubban ɗaruruwan masoya fa suna nuna alhini da damuwarsu akan halin da ya shiga. Sai kuma abu mai muhimmanci da nake so na ji hankali akan shi, mutanen da ke zama a bakin titi daga an yi hatsari suke zuwa su saci kayan wanda suke hatsari, ko kuma su dinga ɗaukan sa a bidiyo suna postawa. Dan na ji kishin kishin na yawo da cewa fa Adam A. Zango an sace masa wayarsa da kuma kuɗi kimanin naira 400,000. Ku sani da cewa kai ma baka fi ƙarfin Allah ya jarabce ka da hatsari ba, kuma duk abin da kai kai ma sai an yi maka. Idan mutum ya hatsari a bakin titi, ƙoƙari ake a kai shi asibiti mafi kusa, ba a dinga ƙoƙarin ɗaukan shi a hoto ba, ko kuma ana ƙoƙarin a masa sace-sace. Adam A. Zango, da kai da mutanen da ke cikin motar, ina maka addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka lafiya, sannan kuma ka gode wa Allah, wallahi ka gode wa Allah. Su kuma wanda suka rasa rayukansu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa su riga mu gidan gaskiya, ya ji kansu, ya rahamce su, ku kuma Allah ta shika faɗin ku, Allah sa mu dace.